Durbawa, ina ji har yanzu akwai Durbi cikin fadar Sarkin Katsina, le Sultan de Katsina. Akwai matsayi na Durbi bayan Durbawa ne. Fiye da shekara 1000 Gobirawa da Katsinawa suna tare. Kenan abu ba na yanzu ba ne, bale wani fitina ya shiga tsakankannansu. Ku san da wannan, ku tawaye ne, ba wa da ƙane ba ne, kun hi ƙarhin wa da ƙane, ku tawaye ne. Mutanen Gobir Katsina, yau shekara 2 da wajen kusan wata 4 kaɗan ya yi sarwa da mun ka zo bisa milki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun ka ɗauki milki. Mun yi tunanin mu zo, Allah bai sa lokaci ya kai ba, sai yau lokaci ya kai. Ga mu nan tare da ku tun jiya, tun jiya da dare bayan sallar isha muke tare har yau. Wannan shi ya sa mu yi ma Allah godiya da ya ba mu lahiya da tsawon rai, mun ka samu mun ka ga wannan rana mai kamar ta yau. Allah da ya gwada muna wannan rana mai kamar ta yau, ya ba mu lahiya da wadata da abin da duk za mu gayi yau, mu komo mu ce guri ya cika, aiki ya cika, aiki ya tabbata. Muna yi muku godiya da lokacin da kun ka ɗauka kun kai muna tarbo, babban tarbo, gagarumin tarbo. Allah ya sa muku albarka. Allah ya biya ku. Da sunana, da sunan duk jama'ar da muke tare cikin tahiya wannan, muna yi muku godiya. Mun zo a gajiye tunda mun kai kwana 10 muna cikin wannan tahiya. Ƙafafu sun yi lauɗi, gangan jiki ta yi lauɗi, ta jikita, amma zuciya mu zo mu gan ku tana nan daren daƙam. Shi yasa da raidar Allah mun ka samu mun ka iso, kuma muna roƙon Allah da ya ba mu ƙarhin zuciya mun ka iso, ya ba mu ƙarhin zuciya mu je mu ga sarwar ‘yan uwa da a gaba cikin lahiya da wadata, mu tardo su su ma cikin lahiya da wadata, wadda muke fata mu baro ku cikin lahiya da wadata. Jama'a Gobir da Katsina, mun san matsalolin da wannan gunduma ta yi fuskanta. Ta yi fuskanta zan gayi, tunda Allah da ikon shi, ana ga samun ɗaukaka, ana ga samun sauƙi. Matsala ta farko ita ce ta tsaro. Kun saurari gwamnan jiha. Bayan matsalar tsaro, wani lokaci an yi matsala ta ƙaramcin abinci, shi ma wannan gwamnan jiha ya yi zance bisa kai gare shi, zan komowa bisa kai gare shi kuma. Bayan matsalar ƙaramcin abinci, akwai matsalar kiwon lahiya. Shi ma gwamnan jiha ya gayi matakan da an ka ɗauka, kuma da raidar Allah da za a cikawa, tunda bai kai wata guda ba kun ga alamu. Bayan matsalar kiwon lahiya, akwai matsalar ruwa, wadda ita ma wani lokaci ana samun ƙaramcin ruwa. Ita ma akwai matakai da ake nan ana ɗauka, insha Allahu, matsalar ruwa don a samu a ƙare ta. Sai matsala ta makaranta, ‘yan lakwal, shi kuma muna komowa bisa kai gare shi, mu gayi abin da an ka yi da abin da ya kamata a yi don wannan fanni shi ma ya bi hanya. Zan komowa bisa matsalar tsaro. Mun san da Maraɗi Ko in ce région ɗin Maraɗi gaba ɗai ta fuskanci matsalar tsaro. Amma da yardar Allah, mallamai da sarakuna da sun ka kama ana ta addu'a kullum dare da rana, sojawa da sun kai tsayin daka, yau ina ji abin nan ya bar zama, ya bar yin tasiri, yana ga ja da baya, kuma da raida Allah karewa zai yi kwata-kwata, wadda ko kayan ka ka aje wasu ba wani zai zuwa ya ɗauke su ba, bale ya tare hanya, bale ya tare hanya, bale ya shigo gari ya yi satar mutane wadda ake satar dabba, bale ya zo ya tari dabbobin wani da ya yi shekaru da shekaru da wani bi na gado ne ma ya tahi ya saida su a walakaice. Wannan muna tsammani tsayin dakan da jami'an tsaro sun kai da addu'a da ake gayi, mallamanmu da sarakunanmu da ku duka 'yan ƙasa, za mu ganin ƙarshen shi. Gwamnati ya ɗauki matakai, zai ɗauka soje, ya ci gaba da ɗauka soje, wadda in ya kai a kawa soje ko ina, in ya kai a kawa soje ko ina, za a kawa su insha Allah. Wadda wani zai tasowa da wata gunduma ya shigo ƙasarmu da niyyar cuta dan yana riƙe da bindiga, tunda bindiga zai gani tana fuskantar shi, insha Allah kuma na san muke da nasara don muke bisa hanyar Allah, insha Allah. Bayan an ɗauki soje, matasa ga sunan kuna jin su. In an ce soja ko matasa ne, ba mu ba shekara 60, ɗan shekara 20 zuwa abin da ya yi sama zuwa wajen 25, matasa. Ga sunan yau in an ce ɗauka za a yi, 40,000 ana samun su nan wurin ka a wace. Sannan mun ɗauki soje, mun ɗauki jami'an tsaro, me ya kamata a yi? A ba su horo, a sai musu makamai waɗanda za su aiki su kare ƙasa, su kare 'yan ƙasa. Wannan insha Allahu shi ma zai tabbata da yarda Allah. Kenan tsaro mun sa akwai masu yi muna zagon ƙasa, amma sun nuna ne kansu yana waje. Mu ƙarar muke ganin su kamar ga rana. Mutanen nan mun sani suna taro nan kusan iyakanmu. Watan da ya wuce, shekara ta bara, sun yi taro na su cuta ma Niger. Bututun mai wannan da kun ka gani, taro an kai bisan shi. 'Yan ƙasar Faransa waɗanda a cikin Najeriya, akwai wani yanzu ya tun da mun ka tona asirin shi sai ya tsere. Ana ce mishi Toma Giliozo. Nan cikin Najeriya, Sokoto ya zo da 'yan ƙasar Faransa da a cikin Benin sun ka gamu da 'yan ƙasar Niger waɗanda ke gudun hijira don sun san cutar da sun ka yi. Sun ka koma cikin Najeriya, sun ka yi taro na cikin garka gehen Sokoto, sun ka ce bututun man a fashe shi. Wa sun kai kira na farko? 'Yan ta'adda wani da aka ce ma na Matakwar Singa, shi sun ka kiraya da Abdallah Oro. Kuɗin da su waɗannan 'yan ta'adda sun ka tambaya ya yi yawa, sai sun ka ce a mu sake tsari. Sun ka kirayo wasu da ke cikin arewacin Mali, su sun ka zo nan, an ka koya musu yadda za su bama-bamai su sa bisa bututun mai ya fashe mamu mu yi asara. Mun gan su, mun san su, Allah ya san su. Insha Allahu ƙarshen su kunya in ba su yi ta ba ga wannan lokacin. Duk abin da suke yi na cuta ma ƙasarmu mun sani, amma mu zuciyarmu babu cuta, ba mu fatan cuta kuma cikin zuciyarmu. Mu zo mu yi ma ƙasarmu aiki tukuri, kowa ya tsaya ƙasar shi ya yi ma ƙasar shi aiki tukuri fi sabilillahi. Ya yi ku ce ku zo ku yaƙe mu, Allah bai bari. Mun tabbata da wannan, Allah bai bari, tunda mu ba mu da niyyar cuta a zuciyarmu, Allah bai bari a cuta muna. 'Yan ƙasa ba su da niyyar cuta zuwa ga ƙasarsu, Allah bai bari a cuta musu. Arzikinmu Allah ne ya bamu. Mai wannan ba mu mun ka sa shi cikin ƙasarmu Nijar ba. Uranium wannan, zinariya da ake nan ana unhana da ita, babu wanda ya ce shi ne ya ƙirƙira ta, ya sarrafa ta, ya turbuɗe ta. Allah ne ya turbuɗe. Abinda Allah ya turbuɗe, kai ɗan adam kana iya cewa ka hana a unhana da shi? Ba shi yiwuwa, bai yiwuwa. Kenan su ba kansu galgadi, su yi ma kansu galgadi. Niger ikon Allah ce. Niger ikon Allah ce, ba a iya cuta ma Niger. ‘Yan Niger bayin Allah ne, ba a iya cuta ma ‘yan Niger. Kuma wanda ya ce yana iyawa, mu ba mu jayayya da shi, da Allah za mu barin shi. Mun san mallamanmu